Fa ƙasar Saudiya fa tura ta fara kaiwa bango, domin kuwa abin da ake gudu ya fara faruwa sanadiyar canje-canje da yarima mai jiran gado ya kawo kuma yake kan kawowa.
Zuciya ke ta ɗauka abin nufi ke kaɗai nake.
Irin abubuwan ta'addanci da al'ummar ƙasar ta Saudiya a da sai dai su ji labari yana faruwa a wasu ƙasashe, to yanzu su ma sun fara gani a ƙasar tasu.
Nufi kai kaɗai nake so, ba zan haɗa ka da wani ba.
Jami'an tsaro a Saudiya sun kama wani mutum da ya daɓa wasu 'yan rawa guda uku wuƙa. Ku biyo mu domin jin yadda abin ya faru da kuma garin da abin ya faru a cikin ƙasar ta Saudiya.
Farin ciki na saman ki matsayin jigo, taho mu zauna.
An bayyana cewa mutanen sun samu rauni a harin wanda ya faru a dandalin casu da ake gudanarwa a Riyadh, babban birnin ƙasar Saudiya, don nishaɗi. Wani sabon al'amari ga wasu 'yan ƙasar wanda a baya haramtacce ne, domin ba abin da aka saba gani ba ne a gaba ɗaya faɗin ƙasar.
San ki tuntun na yi nisa, ko an kira ni ba zan ji ba.
Wani bidiyo da ke yawo a kafofin sadarwa na intanet ya nuna yadda 'yan rawan ke cashewa sanye da tufafi masu ƙyalƙyalin zinare. Sai kwatsam ba zato ba tsammani wani mutum ya zaro zungure da roƙa da tsawon ta ya kai santimita 30 ya afkawa tawagar da ke casun kan dandali. Daga bisani kuma mutumin ya zame ya faɗi, sai kuma jami'an tsaro suka shiga tsakani.
Riga na gina, na ba da amsa.
Maza biyu da mace ɗaya ne maharin ya yanka da wuƙa, amma an ce ba su ji rauni ba sosai. Kamfanin dillancin labaran Saudiya ya bayyana maharin a matsayin ɗan shekara 33, ɗan asalin ƙasar Yemen, sai dai har yanzu ba a bayyana manufarsa ba ko dalilin da ya sa ya kai harin.
Zuciya ke ta ɗauka.
Ana gudanar da casun ne a dandalin Sarki Abdullah, kuma bikin ya kasance ɗaya daga cikin casun da ake gudanarwa na tsawon wata 2. Hukumar Saudiya ta ce tana son samar da kuɗin shiga wanda ya kai kimanin dala biliyan 64 daga ɓangaren nishaɗi kaɗai, daga cikin matakan da hukumar ƙasar ta ɗauka na ƙoƙarin rage dogaro da arzikin fetur. To kenan wannan shine dalilin da ya sa ake ta casu ana cashewa a ƙasar ba tare da ƙauƙautawa ba.
Na gode Rabbi, zan buɗe babi gunki na zama.
Shekarun baya dai wani ba zai taɓa mafarkin za a gudanar da irin wannan casu ba a Saudiya. Amma yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ya kawo sabbin sauye-sauye. Sauye-sauyen dai sun haɗa da buɗe gidajen sinima tare da kashe kuɗaɗe wajen haɗa casu ga manyan mawaƙa irin su Janet Jackson da shirya damben zamani na maza da mata da kuma baiwa mata izinin tuƙin mota.
Kake mulki, fushi nake yi.
Shi dai wannan sabon yarima ya tsaya tsayin daka wajen ganin cewa ƙasar Saudiya suna gogayya da duk wata ƙasa mai tutiyar tattalin arziki a duniya.
Da ni da kai na fi son kasancewa, ai baka sani kuka ba.
To sai dai abin da ba a sani ba kuma yake kai kawo a bakunan al'umma shine cewa shin wannan yunƙuri na yariman zai haifar da ɗa mai ido kuwa, ko kuwa ci gaban mai haƙar rijiya kawai yake haifarwa a ƙasar?
Da ke na saba, zuciya ke ta ɗauka.
Sabbin sauye-sauyen sun fusata wasu malaman ƙasar inda suke nuna cewa yawancin sauye-sauyen sun saɓa da koyarwar addinin Musulunci. Amma ta wani gefen kuma sabbin tsare-tsaren suna samun karɓuwa daga matasan ƙasar ta Saudiyya.
Nake so, ba zan haɗa ka da wani ba.
Ai kuwa lallai tunda har matasa suka karɓi waɗannan sabbin sauye-sauye da hukumar ta kawo, to abin a cikin ƙanƙanin lokaci zai samu karɓuwa a duniya. Don haka malamai sai dai kawai su ci gaba da addu'a.
Da wani ba.
To mu dai daga nan kundin shahara ba mu da ta cewa sai dai mu ce Allah ya kyauta, amin. Sannan kuma za mu iya ƙara cewa ku danna subscribe domin ci gaba da samun wasu labaran a cikin fannoni daban-daban. Haka zalika daga ƙarshe za mu iya ƙara ce muku mun gode. Yawwa, to sai an ji ku.
Now you are the wait for. Anyway that you know say now you are go die for.